Alƙali yalkaji yadda yake taho da abubuwan. Yace sai kuma shugaba ya faɗa a cikin haƙƙin Sayyida Fadima. Allah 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 ƙara mata yadda. Malam yanzu ita kan wani sirri na shugaba. Wato in ka je baki'a saboda nana tana ciki fa, wallahi shigar ta ma sai ka yi sa'a za ka shiga. Saboda tsadarta da ka shiga garau ta nan. Ita ce ‘yar shugaba Sayyida Fadima. Duk wanda yake gaba da ita ya halaka, wanda ya taɓa ‘ya'yan ɗakinta ya halaka, Allah ba zai taɓa masa afuwa ba. To shugaba ya faɗa a cikin sha'anin na na Fadimatu Zahra, ana ta faɗa mun sha bayani, ana cewa a mata an samu waɗanda suka kai muƙamin kamala, irin su Nana Maryamu, irin su wato Asiyatu, irin su Nana Khadijatul Kubra, irin su Sayyida Aminatu yar Wahabi wacce ta haifi shugaba. Kowace ana faɗa irin maziyarta da matsayinta. Amma duk da aka gama bayani, al'imamun Suyuɗi ya kawo dangi-dangi da kowa da irin matsayinta da dalilin da isa aka ce ta fi kowace, irin suna na Aishatu. Ya ce a'a, wal murtaza taqaddumu zahara'i. Maganar gaskiya ko a gaban Allah aka je, na ce a gaba. Ya ce billahi ko kaji an ce suratu Maryama alaiha salam, to bayan nana take bi. Ita wannan ƴar Annabi Muhammadu ce, Sayyidul wujudi ne ya haife ta, yake kaunarta, yake santa. Yace duk wanda ya bata wa Fadima ya cuce ni. Saboda haka kaji kuma lamarin Allah ne, matsayinta ba na wasa bane, da ƴaƴanta da zuri'ar da suka fito ta jikinta, to ka girmama su in kana son ka sadu da Allah lafiya. Isa lokacin da ta taso, su sahabbai sun ga yadda take a gurin Annabi. Duk wanda yake jin karansa ya isa, ya yi ƙoƙari ya ce shugaba ba shi ita. Ya ce a saurara tukunna, wannan ai ba kurin gaba gadi za a yi ba, sai an saurari izinin halara tukunna, ita za ta yi magana ya za a yi da nana. Shi kenan sai aka ce to Imamu Ali za a bawa ita. Ya je gidan ran da ta tare a gidan, ya kuma komawa, ya ce abin da na baki shi Allah yake so, ba a yi miki zaɓen tumun dara ba. Kula da shi. Tun da ta sunkuya ta koma, ba ta tunanin komai a duniya sai Imamu Ali. Shi take so, shi take wa hidima, ba abin da take muradi sai wannan hidima take yi tukuru. Akwai ran da Sayyidina Ali ya dawo, sai da ya zubar da hawaye, ya ga irin aikin da take, ba ta tunanin komai a duniya. Ita hidimar da mahaifinta ya ce ta yi, ita za ta yi. Ke to ka je, ke ki gaya wa shugaba, ɗauko bawa a baki saboda hidiman nan da kike yi. Ta ce ka je ka faɗa masa, ya ni ba zan iya zuwa ba. To aka gaya wa shugaba, ya ce zan zo gidan. Da izo sai laƙana mata zikiri, ya ce ke da Allah ce kawai, ma magana rabbaniya ce ke kur, ba wata magana. To waɗannan rijalu ne malam. Sanda shugaba iwa fati ya zaman sai da ta yi wa duniya sallar gawa. Duk lokaci bayan lokaci za ta gyara ɗin tagwayen nan tafi ziyarar shugaba. Ranar da za ta yi wa fati, ta ce a ɗauko mata wasu kayan, shugaba ne ba ta su saka a jikinta. Ta fuskanci gabas, aka sa mata ta yi alola, ta fuskanci gabas, ta koma ga Allah. Ya gaya mata ya ce da na tafi a ahalina kaf ki za ki fara biyo bayana. Ta dinga munna kuwa a lokacin.
Nana Aisha ta ce ba za ka samu mutum a duniya da ya kama da annabi kamar Fatima ba. Jina na Aisha. Ta ce in tana tafiya irin tafiya su ɗaya da annabi. In tana magana irin maganar su ɗaya da shugaba. Gaba ina son Sayyida Fatima. Duk mai imani ya so ta, ya so ‘'ya'yanta. To shi ne shugaba ya faɗa cikin sha'anin ita Sayyida Fadima, ya ce me ya faɗa?
إنها بضعة مني يغضبني ما أغضبها.
Shugaba ya ce ita Sayyida Fadima tsokar jikina ce, tsokar jikina ce, duk abin da ya ɓata mata ya ɓata mu. To mutum ya kiyaye, karka ta yaya za ka ɓata wa sayyida, ka dinga ɓata wa 'ya'yanta, ka zagi 'ya'yanta, to ka dangana mata zagi, mutum ya halaka. A ce wannan sharifi ne, to jikan Sayyida Fadima ne. Dama ka san shurafa'u dangi huɗu ne: akwai alu aliyin, akwai alu aqilin, akwai alu ja'faru, akwai alu abbas. To waɗannan guda ukun, da alu ja'faru da alu aqilin da alu abbas, 'yan rakiya ne, suna raka ahlul kisai, 'yan bargo. Eh, da shi kan cewa alin wa ashabin wa ahla aba'i, 'yan cikin bargon nan su ne gwal ɗin, su biyar ɗin nan. Wa bi ahlil aba'i, in ji Shehu Yusuf Nabhani, ce ina roƙonka ya shugaba dan muƙamin ahlul aba'i. Kama an ce su waye ahlul aba'i, yace anta aliyun hasanun wal husainu waz zahra'u. Ya su biyar ɗin nan, to Allah bai taɓa halitta bayi kamar biyar ɗin nan. Ko waye shi a duniya ba zai dangana kansa a cikin biyar ɗin nan ba. Duk mahalukin da yake duniya, domin a ciki kamilu zati su biyar ne. Sayyidul wujudi shine na farko, ya jingina sayyidina Ali a jikin bayansa, ya sa nana a gabansa, ya zuba Hassan da Husaini, ya lulluɓe bargon nan, ya fito da hannunsa yana Allahumma haula'i ahlul bait. Ce ga sunan, ga munan mun fito, ga ni ga ahalin gidana kam. To a nan magana take, duk arzikin duniya ina nan. Allah ba mu albarkarsu, ba mu albarkacinsu. To.